Sai gashi sun dawo sun haɗa jikinsu, sun zo suna gaggawa. Allah ya ce da shi wa anna Allah aziz hakim. Sani Allah gagara ba da ba abin da yake gagarsa. Sannan hakimu mai hikima da cikin duk aikinsa. To kaga wannan isa ne zuwa ga haƙuri bayan yana da ilimin cewa Allah yana da kamar yadda Allah ce kullu mara ya kawo ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata 'am thumma ba'atha qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata 'am. وانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما واعلم أن الله عليم أن الله على كل شيء قدير. Wani ya zo wucewa ta gaban wata alƙarya, wani gari wanda Allah ya halaka mutanen cikinsa. Wani ya zo wucewa sun jima da halaka, garin ya zama kufai, wa hiya khawiyatun ala urushiha. Garin ya zama kufai, ba kowa ba komai. Allah ya halaka su tuntuni. Sai ya tsaya daidai wannan gari sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah zai tayar da mutanen wannan garin bayan mutuwarsu, wanda suka daɗe da halaka, suka daɗe mutuwa, kuma duk su dawo. Fa amatahu Allahu mi'ata am, sai Allah ya ɗau ransa ya mutu sai dai shekara 100 a mace, sai dai shekara 100 yana matacce. Thumma ba'atha, sai Allah ya tashe shi. Qala kam labist, ce kwananka nawa a gunnan? Qala yawman, ai yini ɗaya na yi, au ba'd yau, kai ina jin ban ma yini ba. Duk wannan shekara 100 bai ji ta ba. Saboda abin da ke sawa ka ji ka gane tafiyar lokaci shine haraka, motsi. Motsi shi yake sa kana gane lokaci na tafiya. Da zarar ka daina jin duk wani motsi, to baka da wani kuma wata na'ura da za ta ke iya kuma gaya maka ya tafiyar lokaci yake. Shi yasa Allah da ya sanya wa Ashabul Kahfi bacci sai ce fa darabna ala adani fil kahfi sinina adada. Sai muka bigi kunnuwansu, saboda daga ji kake gane motsi, ko da idan ka rufe yake, in kana jin sauti kana gane motsin abubuwa. Sai Allah ya daki kunnuwansu ya sa musu wannan baccin, haka ba sa jin kowane irin motsi da yake kaiwa ko yake kai komo a kansu. Shi yasa shi mai bacci daga nan bacci yake shigar mutum. Wasu masu nazari suka ce ta kunne, shi yasa in zaka tashe shi murya kake yi wani sai ansa. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya ɗauki ransa mi'ata amin, shekara 100, sun ba'atha. Qala kam labista? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Ina jin yini na guda ko ma ban cika yini ɗaya ba. Qala bal labista mi'ata am, shekara ka 100 kana kwance a nan gurin. Dan ka ga shaida, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Fara nuna masa ikon Allah, ce dubi abincinka da abin shanka, ka duba yana da yadda yake, bai lalace ba, bai lalace ba. Amma fanzur ila himarika, duba jakinka can yadda ya zama kashi, ya zagwanye gaba ɗaya, yana tafi akan jaki ne. Saboda haka jakin da ya hau gashi nan kawai duk gaba ɗaya sai ƙasusuwa, komai ya zaizaye ya zagwanye. Wanzur ila al'izami, to ka dubi ƙasusuwan. Wanzur ila al'izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Ka duba yadda za mu dinga ɓaɓɓugo da ƙasusuwan kuma muna lulluɓe su da nama. Sai ga jaki ya tashi ras kamar ba abin da ya same shi. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yayin da ya fahimta ya gane ce lalle Allah yana da iko akan komai. To bayan Allah ya ba mu wannan kisa, sai kuma ya ba mu kisa Ibrahim din da muka karanta yanzu. Iz qala Ibrahim Rabbi arini kaifa tuhil mauta. To wannan shine ainul yaqin ko haqqul yaqini ga wanda yayi ta'amuli da abu, wanda ya ga abin a aikace. To haka nan Allah ya sake ba mu labari a suratul an'am game da Annabi Ibrahim, ya ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakutus samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin. Kamar haka ne muke nuna wa Annabi Ibrahim malakutus samawati wal ardi, halittun samai da ƙasa, mulkin Allah da ke sammai da ƙasa. Wal yakuna min al muqinin, dan ya zanto cikin masu yaƙini wanda za su ƙara samun tabbaci da sakankancewa. Shine Allah ya nuna, ya gaya mana irin abin da ya nuna wa Annabi Ibrahim, wanda zai zama hujja, zai zama ƙarin imani a zuciyarsa kuma ya zama hujja akan mutanensa. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. النبي إبراهيم عليه السلام ya zo ga mutanensa masu bautar taurari, Kildaniyuna, su ne Sabi'awa, suna bauta wa taurari, suna yin gumakansu a ƙasa, suna bauta musu, suna ɗaukansu su ne iyayen giji, suke ba su, suke hana su, suke saukan musu da ni'ima, suke saukan musu da azaba. Yana ƙoƙarin ya nuna musu waɗannan abubuwan da kuke bautawa duka ba alloli ba ne, domin ba su mallaki kansu ba, ballantana su zama sun mallaki wani abu gare ku. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban, dare yayi ya tsala, yayi duhu, taurari sun fito suna haske, sai ya ɗaga kai, wani ya nuna yana tare da mutanensa, sai ɗaga kai ya dubi taurari. Qala hadha rabbi, ya ce ga wannan ubangiji na. Can ba a jima ba sai tauraron nan bat, aka daina ganin sa, ya bace. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin, ce kai ba zan riƙi ubangijin da yanzu a gan shi a jima kuma ya bace ba, ya tafi, ya gushe. Ubangiji baya gushewa. Falamma ra'a al-qamara bazighan, yayin da ya ga wata yana haske, qala hadha rabbi, ce to ga ubangiji na. Falamma afala qala ya qaumi inni qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. In dai ubangiji na bai shiryar da ni ba, to zan kasance cikin batattun mutane. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Yayin da ya ga rana ta fito tana haske, sai ce to wannan shine ubangiji na, wannan ma ya fi sauran girma. To tima ana nan ana nan, falamma afala, sai gashi ta gushe, dare da duhunsa ya lulluɓe ta, an daina ganin ta. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, ce ni fa ba ni ba abin da kuke shirka da shi, na nesanta kaina da abin da kuke shirka da shi. Ni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya halicci, ya kage halittar samai da ƙasa, ina mai karkacewa dukkan wata barna da kuke yi, kuma ba zan taɓa zama daga cikin masu shirka ba. To kaga wannan ayoyin Allah ne Ubangiji ya nuna masa a cikin sararin samaniya dan ya ƙara tabbatar masa da yaƙininsa a cikin zuciyarsa, ya ƙara tabbatar masa da imaninsa a cikin zuciyarsa. Shine anan Allah ya ce wali yakuna minal muqinin, ya samu yaƙini. To haka yake duba a cikin halittun Allah, yana ƙara sa mutum ya samu yaƙini, ya samu nutsuwa da tabbacin cewa eh lalle Allah Allah ne, kuma lalle abin da annabawa suka zo da shi gaskiya ne. So da shi ne misali na biyu da ya bayar, ya ce wal hawariyuna, wannan shi ne misali na uku. Khawasu atba'il Masih ibn Maryam, Zaɓaɓɓun mabiya Annabi Isa ɗan Maryam su ne wanda Annabi Isa ya ce man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Ya ce su waye za su taimaka mun zuwa ga kira ga Allah, zuwa ga Allah, wato kira zuwa ga Allah. Qala al-hawariyuna, sai hawariyawa zaɓaɓɓu cikin almajiransa masu imani daga cikin almajiransa sai suka ce nahnu ansarullah, mu ne za mu taimaka maka zuwa ga kira zuwa ga Allah. To waɗannan zaɓaɓɓun mabiyan Annabi Isa alayhi salam, hina talabu nuzul al-ma'ida, yayin da suka nemi Annabi Isa alayhi salam ya roki Allah ya saukar musu da kaɓaki, kaɓaki na abinci wanda za su ci su ƙoshi ba tare da sun wahala ba, ba tare da ba sun san daga ina abincin yake ba. Kawai su ga kaɓaki ya sauka daga sama da gasasshen kifi da gurasa. Da Allah ce wa qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan min as-sama' qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. Katina lokacin da hawariyawa suka ce wa Annabi Isa hal yastati'u rabbuka, shi ubangijinka zai iya saukar mana da ma'idatan kaɓaki daga sama, saukar mana kaɓaki daga sama na abinci, kayan ciye-ciye, kayan daɗi. Annabi Isa ce ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in dai har ku mu'mine ne. Saboda irin wannan idan Allah ya riga ya yi muku hakan kamar yadda kuka nema kuma aka samu wasu sun kafirce, to halakarwa Allah zai ki. Ku nemi a nuna muku aya, kuma a nuna muku aya, kuma ku ganta, kuma ku kafirce, to Allah ba zai ƙyale ku ba. Don haka ku kiyaye kanku. Sai suka ce da shi qalu nuridu an na'kula minha, buƙatar mu mu ci wannan abincin kaɓakin, wa tatma'inna qulubuna, zukatanmu su ƙara nutsuwa da abin da muka yi imani da shi. Kun ga magana su ta yi daidai da magana Annabi Ibrahim ce walakin liyatma'inna qalbi, da zuciyata ta nutsu. Da su suka ce zukatanmu su ƙara nutsuwa. Su sun yi imani, ba wai ba su yi imani ba, sun yarda shi annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi, kuma Allah shi kaɗai ne abin bauta, duk sun yarda da haka. Amma suna son wannan imanin ya ƙara ƙarfi a zuciyarsu, su ƙara samun nutsuwa sama da wacce suke da ita. Wa na'lama an qad sadaqtana, mu ƙara tabbatarwa cewa gaskiya ka gaya mana. Wa nakuna alaiha min ash-shahidin, mu zamo daga cikin masu ba da shaida akan haka. Shine Annabi Isa ya yi addu'a, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama' takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Ya roki Allah ya saukar da wannan kabaki daga sama ya azurta su, dan wannan ya zama abin tunawa, abin tunawa da duk sanda lokacin ya zagayo su tuna, lalle a wannan irin wannan lokaci ne Allah ya saukar mana da kabaki. Akwai sanda zaka ji wasu suna addu'a da wannan, wannan mutum yana muku cika muku da addu'a sai ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. To kaga shi bai san bai yi labarin ba, shi ba zo ta ma'ida yake so a saukar masa daga sama. To fa zakaru hajatahum ad-dunyawiyya, suka faɗi buƙatarsu ta duniya da ta sa suke son Annabi Isa yayi wannan addu'a, shine na kulu minha, buƙatarsu ta duniya su ne su ci. Wa hajatahum al-ilmiyya al-imaniyya ila zalika, da buƙatarsu ta ilimi ta imani ita ce wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana. Saboda haka bayan Allah na ƙwarai, kamar yadda ya faɗa a baya, sukan yi bincike, sukan nemi abin da zai ƙara ƙarfafa imaninsu. Wannan ba laifi ba ne, ba alama ce ta cewa kana shakka ba ko baka yadda ba, a'a, ka ƙara samun wani abu na yaƙini Wanda zai ƙara tabbatar maka ya kafe maka da imaninka a zuciyarka, ya sa kuma imaninka ya ƙara hauhawa. Mala ya ce alfasulu thani, fasili na biyu. To ya gama magana akan menene imani, kuma imani yana ƙaruwa yana raguwa. Kuma tunda muka fara karatun na yau darasi 24, hujjoji ne yake ta kwararowa daga ayoyin Alƙur'ani da hadisai ingantattu na manzo sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu ƙarara a bayyane suna nuna maka cewa imani ba wani daskararren abu bane wanda ya samu farar ɗaya kuma ya tafi farar ɗaya. A imani wani abu ne da yake samuwa a zuciya kuma yana hauhawa, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa, ko kuma ya ringa raguwa, ya ringa raguwa har ya gushe. Saboda haka imani, kamar yadda malamai magabata suke faɗa, ƙudircewa ne a zuciya, kuma furici ne na baka, sannan kuma aiki ne na gaɓoɓi. Duka waɗannan sun yi tarayya a cikin abin da ake cewa imani, ba kamar yadda wasu ke cewa ba shi imani wani daskararren abu ne guda ɗaya, ko dai a same shi duka ko a rasa shi duka, amma ba za a samu wani ɓangare na shi ba. Ko masu cewa sanin Allah kaɗai shine imani, in ka san Allah ka yi imani, wanda wannan kuma ba haka ba ne. To duk bayanin da ya ta yi kenan a fasali na farko, wanda duk dai mai son gaskiya wajibi ne ya gamsu da bayanan malam. Babu wani abu da yake kawowa daga wato aljihunsa, abinda duk Allah ya faɗa ne da manzansa yake ta kawowa, yake ta kawowa har zuwa yanzu, darasi 24 da ya gabata. To yanzu wannan fasali na biyu, fi zikirin umuri lati yustamaddu minha al-iman. Yana zai ambaci al'amuran da ake neman ƙaruwar imani da su, abubuwan da ake neman ƙaruwar imani da su. Menene za ka yi imanin kai ƙaru? Shi ne cewa haza faslun azimun naf'i wal hajati. Yace wannan fasali amfaninsa yana da girma, kuma mumini yana da buƙatarsa, yana da amfani kuma ana da buƙatarsa sosai. Bal daruratu masatun ila ma'rifati, kai ya zama larura ce ma mai ƙarfi mutum ya san wannan babin, ya san wannan fasalin, wal inayati bihi, ya kuma bashi muhimmanci, ma'rifatan wa ittisafan, ya san shi a ilmance kuma ya sifantu da shi, ya san abin da wannan fasali ya ƙunsa a ilmance, sannan kuma ya sifantu da abin da ya ƙunsa. Wa zalika anna al-imana huwa kamalul abdi, saboda imani shine kamalar bawa. Bawa yana samun kamala ne ya cika, ya zama mutum kamili a gurin Allah ta hanyar imaninsa. Wanda ya fi imani shine wanda ya fi kamala a gurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi taƙawa shi ya fi karamci a gurin Allah, shi ya fi daraja a gurin Allah. Allah baya duban hoton jikinka, halittarka, ko dukiyarka, ko nasabarka, ina ka fito, ko daga garinka, ko ƙarfinka, rauninka, duk ba wannan Allah yake duba ba. Yana duba zuciyarka ne da ayyukanka. Menene a zuciyarka na imani da Allah, menene ayyukanka a gaɓoɓinka? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ba surar ku Allah yake dubawa ba, ko ginin jikinku, kai dogo ne ko gajere ne ko kaura ne ko siriri ne, ko daga ina ka fito, ko kai ɗan gidan suwana ne, ɗan gidan attajirai ne ko malamai ko sarakai ko 'yan siyasa ko ɗan ƙasa kaza ne kai, duk wannan ba shi ne a gurin Allah ba. Ya yi ku ne daban-daban kawai don ku san junanku kawai. Na khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Amma inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka wannan shine kamalar bawa a gurin Allah. Za ka ga wani kare na shi, ta yadda za ka ga Ko dai talaucinsa, irin yanayinsa, ka ɗauka ba komai ba ne. Kuma shi ne kowa, shi ne komai a wurin Allah. Rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wani babban mutum ya zo wucewa. Wani babban mutum a gabansu ya zo ya wuce, sai Annabi ya ce, ya kuke ganin wancan mutum? Ya ce, ai wancan mutum ne babba. Ya dace in ya nemi aure a bashi. Ya dace in ya nemi alfarma a yi masa. Ya dace in yana magana a saurare shi. Can sai ga wani cikin bayin Allah, amma talaka, ya zo ya wuce, sai Annabi ce, ya kuka ɗauki wannan? Shi kai, wannan ai ya dace in ya nemi aure ma ka a bashi. In ya nemi shafa'a alfarma ka a yi masa. Ma'ana ba za a yi masa alfarma ba saboda bai isa ba. Sannan in yana magana ka a saurare shi. Ma'ana bai isa ba a saurare shi in yana magana saboda bai da shi. Sai Annabi ya ce, to wannan ɗin nan da kuka faɗa na biyun nan ya fi wancan a gurin Allah sau 100. Za a ji wancan 100, wannan guda ɗayan ya fi su a gurin Allah. Saboda haka ba darajar mutum ko matsayinsa Allah yake duba ba. Allah yana duba alaƙarsa da bawa, ya take, ya alaƙarka da shi take, ya ƙaunarka da shi take, ya kasan shi kake neman saninsa, kake neman kasan shi waye, yaya karɓar umarninsa da kake yi ka guje wa haninsa. To wannan shi ke ƙarfafa matsayinka a gurin Allah, kuma a ga abin mamaki tattare da kai. Ko da ana ganin kai ba kowan kowa ba ne a ma'auni na duniya ko na 'yan duniya, amma a gurin Allah kai ne kowan kowa. Ce rubba ash'atha aghbara madfu'in ala al-abwab law aqsama ala Allah la abarra. Annabi ce sau akan samu wani lokaci akan samu mutum birin gitsatsa haka, kayan jikinsa ba masu tsada ba, ba masu kyau ba, ba masu ɗaukan hankali ba. Wani lokaci ma duk ƙura haka ta ya rufe shi saboda wahala. In ya zo shiga wuri ana tutture shi, cewa ya gayyato ka, an ce maka wannan gurin irin naku ne. Daga ƙofa masu gadi su fatattake su kore shi, zanga ture shi, ba zai shiga ba. Annabi ya ce lau aqsama ala Allah, da zai yi wa Allah rantsuwa, ya ce wallahi sai Allah ya yi kaza, ya rantse da Allah cewa sai Allah ya yi kaza, la abarrahu, da Allah ya kuɓutar da shi, ya yi wannan abu. Saboda haka Allah ba yana duba wannan darajar. Kamalul abdi shine kamalar imaninsa, cikar bawa shine cikar imaninsa. Shine cewa zalika annal imana huwa kamalul abdi, saboda imani shine kamalar bawa. Wa bihi tartafi'u darajatuhu fi dunya wal akhirah, da wannan imani ne darajojinsa suke ɗaukakuwa a duniya da lahira. Wa huwa sababu wa tariqu li kulli khairin ajilin wa ajilin. Kuma imani shine sababi, shine musabbabin, kuma shine hanyar samun duk wani alkhairi, ajilin wa ajilin, na duniya ko na lahira, mai gaggautowa ko mai jinkiri. Duk wani alkhairi da ka gani to sababinsa imani ne. Babu ta inda za ka samu alkhairi ba ta hanyar yin imani da Allah da runguman Allah da riƙe shi ba. Wala yahsulu, imanin nan baya samuwa, wala yaqwa, ba kuma ya ƙarfi, wala yatimmu, baya cika, illa bi ma'rifati ma minhu yustabaddu, sai ka san ta ina ne ake samun ƙaruwarsa. Wa ila yanbu'ihi wa asbabihi, ka san maɓuɓɓugarsa, ka san sabubbansa, wa turuqihi, ka san hanyoyinsa. Ta nan ne za ka samu imanin, ta nan ne kuma imanin zai riƙa haɓaka. Idan baka san wannan ba, to imanin naka ba zai taɓa ƙaruwa ba, ba zai taɓa haɓaka ba. Shi yasa mutum zai ce ya yi imani, amma Allah ya ce a'a, ka dai ce ka musulunta. Qalat al-a'rabu amanna wa lam tu'minu walakin Qulu aslamna. Al'arab, ƙauyawa da suke zuwa su ce annabi mun musulunta, mun yi imani. Allah ce ka gaya musu har yanzu ba ku yi imani ba dai, kun dai musulunta. Musulunci mataki ne na farko, imani mataki ne na biyu, sai ihsani mataki na uku. Walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Har yanzu imani bai gama shiga zukatanku ba. Saboda me? Saboda ba su sami ilimin da ake buƙata su samu ba. Sun dai yi imani, amma har yanzu ilimin da zai sa imanin ya shiga zuciyarsu ya zauna ya tabbata ya haɓaka ba su same shi ba, saboda a ƙauye suke. Saboda a ƙauye suke, ba su shigo cikin gari ba, sun cakuɗu da masu ilimi, sun ɗauki ilimi a gurinsu. Shi yasa za su iya ta faɗawa cikin abubuwa da suka bari na jahiliya, na kafirci, ba su sani ba. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajra an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulih. Lati al'arab, ƙauyawa waɗanda suke rayuwa a can cikin ƙauyuka, ashaddu kufran, sun fi tsananin kafircewa, sun fi tsananin faɗa kafirci, wa nifaqan, ko kuma su faɗa cikin munafici. Allah ce min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala wa man hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna. Saboda mai? Saboda rashin samun ilimin da zai sa imanin ya tabbata, su kuma kaucewa abubuwa na kafirci da abubuwa na munafici da abubuwa na saɓan Allah. Saboda haka ne Allah subhanahu wata'ala ya ce walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Imani bai shiga cikin zuciyarku ba, har yanzu jahiliyar bata bar ku ba gaba ɗaya. To sai an samu sanin menene imanin, menene yake ƙara imanin, menene kuma zai rage shi idan an yi. Wallahu ta'ala qad ja'ala li kulli matlubin sababan wa tariqan yusilu ilayhi. Allah ta'ala ya sanya wa kowane abin nema wani sababi ko wata hanyar daga nan ne ake kaiwa gare shi. Babu wani abu da kake so face akwai sababi, sai ka bi sababin, ka riƙi sababin, sai ka bi hanyar ka samu abu. Idan mutum yana son haihuwa, ba haka kawai shi kenan dan ya je yana son haihuwa sai ya haihu ba. Dole sai ya nemi aure, ya yi aure, matar ta tare, sannan akan iya a samu haihuwar. Idan mutum yana jin yunwa, ba shi kenan ba, daga ya ji yunwa sai ya ji ya ƙoshi, ko daga ya tuna abinci sai ya ƙoshi. Sai ya je ya nemi abincin, ya zauna ya ci abincin, sannan sai ya ji ƙoshin. Ko in yana jin ƙishi haka, in ba shi da lafiya sai ya je ya nemi magani ya samu lafiya, haka dai. Saboda haka kowane abu Allah subhanahu wataala ya sa masa sababi, ya sanya hanyar da za ka kai zuwa ga samun abin. In ka bi hanyar, ka riƙi sababin, sai ka abin ya samu. In baka riƙi hanyar ba, baka bi sababin ba, sai ka rasa abin. Allah yana yin wannan don ya gudanar da sunnarsa cikin bayansa. Duk da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala in ya ga dama yana saba wa sunnar tashi don a san cewa wannan sababin ba shi ne yake haifar da abin ba, sai Allah ya ga dama. Yakan sa wa komai sababi, amma in ya ga dama sai ya saba wa sababin don a cire rai akan cewa shi sababin shi ne mai bayarwa ba Allah ba. Idan aka ce haihuwa sai an yi aure, to sai ga Nana Maryamu ta haihu ba aure, sai ga an samu Annabi Adamu ba uwa ba uba, an samu Hawwa ba uwa ba uwa, an samu Annabi Isa ba uba. Dan a nuna maka cewa sababin ba shi ne mai samar da abin ba, Allah shi ne ya sanya sababin kuma shi ne mai samar da abin. Shi yasa sai a yi aure a shi shekara da shekaru kuma ba haihuwar. Da Allah nuna ya cire maka jin cewa sababin ba shi ba ne, kai dai Allah ya ce riƙi sababin, sannan kuma ni ne zan baka.
Ka riƙe sababin, ni kuma sai in baka. Shi yasa malamai suke bayyana tawakkali da cewa shine al-akhdhu bil asbab wa tafwid al-amri ila Allah. Al-akhdhu bis sabab wa tafwid al-amri ila Allah. Ka riƙe sababi amma ka fawwala al'amarin ga Allah kuma. In kana son wadata, to ka tashi ka nema, amma ka fawwala al'amarin samun da wadatar zuwa ga Allah kuma. Shine kuma yake yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Daga dama ya baka, ya faɗaɗa maka, ya shimfiɗa maka, in ya dama kuma ya ƙuntata. Saboda kuskure ne mu riƙa dinga ganin sababi shine mai bashi. Ya ringa ganin kawai ai da ba ai da an yi kaza kawai kaza ne zai faru, da dan ba a yi kaza ba kaza bai faru ba. Wannan kuskure ne. Ai ana iya yin kaza din kuma kaza din ya ƙi samuwa, wataƙila ma Allah ya juyar da abu, ka gama gara ma da baka ma yi abin ba. Ana ta fama da tsadar rayuwa da tsadar man fetur da abin da aka ce sai an yi zanga-zanga. In ba a yi zanga-zanga ba, mutanen nan ba za su rage kuɗin man nan ba. Ana yin zanga-zangar kuma sai ya ƙaru. Kasancewa zanga-zangar ba ita ce za ta baka ba. In Allah ya jarrabe ka da wasu shugabanni, in za ka ƙona ƙasar duka, wallahi sai dai a ƙone su su gudu. Ba ga Sudan ba, duk ba ga ta an ƙona ta ba, su suna can sun ɓoye. Saboda ba wannan ba shi ne ba. Ka riƙi sababi, ba a ce ka riƙi sababi, amma kakka ji cewa sababin nan kawai shi ne zai baka. A ce kawai ai zaɓe yana zuwa, wallahi za mu kifar da ku. To sai ka kifar da su, ka kawo wasu wanda za ka ce ina ma wanda ka kifar ya dawo. To mutane wannan fiƙihun da yawa daga cikin mumine mutane yanzu ba su da shi. Ji suke kawai su za su yi wa kansu. Wani ma in kana masa magana addu'a sai ya dinga ganin kamar wani kai yanzu wani ba kauye ne, an ci gaba yanzu siyasa, mutane idan su ya buɗe, kansu ya waye, kaza kaza kaza. Wato kansu ya waye ba sai ya addu'a ba, ku komai ku ce ayi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fagen yaƙi amma yana addu'a, duk da Allah ya masa alkawarin nasara. Allah ya masa alkawarin nasara. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Duk da wannan, kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli. Amma annabi bai fasa addu'a ba. Aka addu'a wani abu ne wanda yana daga cikin fawwala al'amari ga Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah. To ko ka riƙi sababi, to ka fawwala al'amarinka zuwa ga Allah. Ka ɗauka sababin ba shi ne zai samar maka da abin da kake buƙata ba in Allah bai ga dama ba. Wallahu ta'ala qad ja'ala li kulli matlubin sababan wa tariqan yusilu ilayhi, wal imanu a'zamu al matalibi wa ahammuha wa a'ammuha. Imani kuma shine mafi girman abin da ake nema, kuma shine mafi muhimmanci, shine kuma yafi game komai da komai. وقد جعل الله له مواد كبيرة تجربه وتقويه. Allah subhanahu wata'ala ya sanya abubuwa manya-manya wanda su suke jawo imani a same shi, kuma su suke ƙarfafarsa. Kama kana lahu asbabun tud'ifuhu wa tuwahhihi, kamar yadda yana da wasu sabubba wanda suke raunana shi su sa shi yayi rauni, wanda insha Allahu a karatu na gaba za mu fara jin waɗannan sabubba da waɗannan abubuwa waɗanda suke jawo imani su ƙarfafa shi, ko su kuma su raunana imani su sa shi ya ci baya. Don haka za mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Abinda kuma muka faɗa na kuskure, Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.